Al-Qurtubi yake cewa, Al-Hasan al-Basri yake cewa, yu'tuna al-ikhlasa wa yakhafuna alla yuqbala minhum. Suna ayyuka cikin cikakken ikhlasi dan Allah suke, amma suna tsoron kar a je ba karɓa ba. Kar mutum ya aiki ya sakankance yana ganin shi sawa na san halaka, ko kai ta ganin duk mutane ba dan Allah suke abu ba. Ka shaidin mutum da shiga cikin al'amuran mutane. Akwai wanda shi je yake shi wannan daban ne kawai, duk wanda ya gani haka yake kallon shi, ko dai wanda za a ce ba dan Allah yake ba, ko wanda yake ganin wani rago ne ko wani kaza. A'a, kai ta kanka. Wannan shine wato aqida, shine tarbiya, shine salo na mutanen farko. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Aisha ƙarƙashin wannan aya, qalat, take cewa, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda hadhihi al-aya. Na tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a ƙarƙashin wannan aya ina neman fassara. Wallazina yutuna ma atu wa qulubuhum wajila, waɗannan waɗanda suke ba da abin da suke badawa, suke sallah, suna salati, suna azumi, suna zakka, wa qulubuhum wajila, zukatansu suna cike da tsoro har gaba. Qala, take cewa, sai nace, ahumul ladina yashrabuna al-khamr wa yasraqun? Sune wanda suke shan giya suna sata? Qala la ya bintal Siddiq, ya ce ba haka ba ne ya ke diyar Siddiq. Yace walakinnahum, sai dai su, alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna, su ne masu yin azumi, masu yin sallah, masu yin sadaka, wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum, suna tsoron kar aje ba karɓa ba. Kaga magana an kallo na bai taso ba, in yi ta kaina ko na yi karan tsaya na cewa na bai ba. A'a, ni da nayin in yi ta addu'a Allah ya karɓa. Shi yasa suke yin azumin Ramadan, su yi wata 6 suna roƙon Allah, duk abin da aka yi ciki Allah ya sa Allah ya karɓa. Kar je sai an kare kana cewa na dai bai mu gan shi ko sau guda masallaci ba. Ina ruwanka? In ya je ya yi gida ko kuma wani uzurin ya hana shi, kai kai ta kanka.